أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Fiyayyen Halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akarmakalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustapha.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda muka dawo za mu koma wajen malam domin ya ɗora mana bahasi daga inda muka tsaya satin da ya gabata. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma muna taya dukkanin ɗaukacin musulmin duniya murnan zagayowan kwanukan haihuwar Imamul Hujja ajalallahu ta'ala zuhurahu sharif, bil khusus mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Akar makalla, satin da ya gabata kuna mana karatu sai lokaci ya yi halin shi. Bismillah kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد
السلام عليكم. أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم.
وإياه
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar sahib al'asir wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif, Allah ya ƙara masu malan lafiya, ya ja kwanansu, ya warware mana dukkan matsaloli, ya yi mana garkuwa da garkuwarsa.
أجل الله تعالى ظهوره. نعم نعم أكرمك الله.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, muna ƙoƙari ya zama cewa mun kawo zantukan da malamai ko kuma yadda malamai suka yi gogayya da ta'amuli da dalilin da ya sa Nana Halima ridwanullahi ta'ala alaiha ta mai da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi zuwa ga mahaifiyar shi Nana Amina salamullahi alaiha, bayan kulawa da ta yi, kulawa mai kyau da kariya da ta bai wa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda muka yi ishara da nuni da cewa wasu malamai sun yi ishara da nuni, ba su yi ishara da dalilin da ya sa ba.
نعم صلى الله عليه وآله سلام الله عليه صلى الله عليه وآله. نعم
Kawai dai sun ce an mai da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi bayan ya kammala shekara 5 zuwa ga mahaifiyarsa.
صلى الله عليه وآله. نعم
Malamai wasu daga ciki suka yi ishara da cewa akwai a nasaran da suka so su ɗauki uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗin su tafi da shi.
صلى الله عليه وآله.
Zance na uku shine wannan maganar Ishmael da muka ɗan wasa a bayani a kai, wanda a dunkule za mu iya cewa an mai da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi zuwa ga mahaifiyar shi na Amina salamullahi alaiha bayan ya cika shekara 5.
نعم صلى الله. نعم
Wannan kuma bayan komawar shi na Amina salamullahi alaiha ta yi tafiya da shi zuwa a gurin danginta, wanda muka gina akan abin da muka faɗa na ta haƙiƙi da binciken da wasu bayan Allah suka yi akan Ishmael, akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda a ciki suka kawo maganar Ishmael cewa saboda ƙoƙarin kare uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi da kuma ganin dangi da 'yan uwan ita na Amina, da kuma kai shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi gurin dangin nata su gan shi, da kuma nuna ma uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi makwancin mahaifin shi shugaba Abdullah alaihi salam, ya sa Nana Amina salamullahi alaiha ta yi wannan tafiya din.
نعم صلى الله عليه صلى الله عليه نعم عليه السلام. نعم
Akwai abubuwan da suka auku a hanya din wanda ba buƙatar mu yi ishara da nuni ya zuwa gare su, musamman ma kamar yadda na faɗa, ba muna so ya zama cewa komai da komai ba da yake da alaka da rayuwar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi mu ambata ba.
An ambata.
In muka ce za mu ambata kuma da irin salon da muke bi, so Allah subhanahu wa ta'ala ne kawai ya san yaushe za mu gama wannan bahasi din. So wannan yasa wasu abubuwan akwai buƙatar da unwanin, ko da ba da labarin abin da muka yi imani da shi ne, ya zama na faɗa saboda ya zama cewa bahasi din ya yi gudu.
Na'am. Na'am.
So a dunkule wannan tafiyar, kamar yadda muka yi ishara da nuni, bayan sun yi su Ishmael ko mu ce Samuel suna dakon bibiyar su, kuma haka ya zama cewa sun yi ta bibiyar su har suka tarar da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya yi wannan tafiyar.
Sallallahu alaihi wa
Haka suka bi su dai har zuwa labarin da muka bayar, ya zama cewa Nana Amina salamullahi alaiha, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ranta.
sallallahu alaihi
Bayan an ɗauki ranta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, saboda juyayi haka da jimami, ya zama cewa zazzaɓi ya kama shi haka da rashin lafiya. So lokacin da su Abu Ɗalib suka zo domin kawo ɗauki, sun tarar da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi baya da lafiya. Wannan yasa Abu Ɗalib haka ya ɗauke shi ya sanya shi a cikin ruwa haka, saboda ya zama cewa jikin sa, zafin jikin nashi ya sauka haka.
Ya sauka sosai.
So yana a wannan yanayin sai ga mahara sun kawo hari waɗanda suke ta ƙoƙari ya zama cewa sun karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko mu ce waɗanda suke neman su. So a nan dai ya zama cewa an cire takubba haka, an ɗan yi yaƙi haka. A ƙarshe a nan Abu Ɗalib ya fahimci cewa su Samuel ko Ishmael su ne suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma su ne dai dalilin da ya sa na Halima salamullahi ana na Halima ridwanullahi ta'ala alaiha ya zama cewa ta mai da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi zuwa gida.
Na'am. Sallallahu alaihi
Wannan yasa bayan ita mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun yi mata kabari da sauransu, ya zama cewa an ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zuwa gida, kuma aka kai labarin wafati ɗin na Amina salamullahi alaiha. So daga nan aka shiga yin juyayi. Abdulmuttalib ya karɓi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya kai shi cikin Ka'aba. So ya yi addu'o'i dai haka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi lafiya.
Na'am.
Daga nan sai ya zama cewa Abdulmuttalib ya ɗauki takalifi da nauyin kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi
A nan malamai sukan zo da bahasi a cewa me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi
sallallahu alaihi Mahaifin shi kafin ya zo duniya.
kafin ya zo, ko kuma yana cikin tsuman goyo a wani zance, da kuma mahaifiyar shi yanzu yana ɗan shekara 6.
Na'am. Na'am.
Wannan malaman suka ce ba za mu iya cewa tabbas ga dalilin da ya sa ba, saboda wani abu ne da yana da buƙatar shi Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi dalilin da ya sa.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wannan ko dai ya zama kila kai tsaye ta hanyar wahayi, ko kuma ya zama cewa la manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ba da labarin abin da ya sa Allah ya haka.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
La kawai malamai sukan kaddara cewa wala Allah zai iya yiwuwa daga cikin hikimomi, tunda akwai bambanci tsakanin dalilin abu da kuma hikima ɗin shi.
Da kuma hikimar shi sosai.
Wannan wani abu ne da musamman masana fiƙihu sun san wannan, cewa akwai abin da hikima ne ba illa ba ne, ba dalili ba ne.
Na'am. Akwai abin da yake kuma illa ne. Na'am.
Tunda kaga ita illa tana samuwa ne, abu yana samuwa da samuwar illa, kuma yana zama cewa babu shi lokacin da ya zama babu illa ɗin, saɓanin hikima.
Illan shi ne. Babu illan shi. Na'am. Na'am.
So wasu abubuwan na addini za ka ga ba illa ba ce, kaga hikima ce. So malamai sukan ce hikima wanda wala Allah zai iya yiwuwa shine hikima ɗin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi tun yana ɗan ƙaramin yaro.
Hikima ce. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan makarantar mu zaka tarar da malamai sun kawo waɗannan hikimomi ɗin, wanda kuma ba suna kawo da cewa lallai ilalla shine dalili ba, la suna cewa wala Allah zai iya yiwuwa wannan ne.
Na'am.
Ɗaya daga ciki, Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya hayya shi, ya shirya shi saboda ɗaukar wannan takalifi ɗin na isar da saƙo a duniya.
Na'am.
Wanda babu shakka duk wanda ya kalli rayuwar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi daga haihuwar shi har zuwa girman shi, zai ga cewa rayuwa ce da tana cike da jarabawa.
Sosai.
Za ka ga matsalolin da ya fuskanta sun fi wala Allah daɗin da za a ce yawa a rayuwar shi.
Ya sha a rayuwa sosai sosai.
Mafi yawan waɗannan makaɗa ɗin wannan ɓangaren na rayuwar shi daga haihuwa har zuwa girman shi jarabawa ce.
Jarabawa ce.
Bal ma za ka iya cewa ba ka yi mubalaga ba ka ce har zuwa aiko shi. Bal za ka iya yi sama ka ce wallahi tun daga farkon rayuwar shi har zuwa ƙarshe a cikin jarabawa yake.
Har ƙarshen ta.
So suka ce ɗaya daga cikin hikimomi shine a shirya shi saboda ya fuskanci jarabawoyin da za su zo mishi nan gaba.
Na'am.
Allah zai iya yiwa wannan shine hikima. Ta yadda in ya zama cewa wani lokaci mutum yana gaban mahaifansa, so akwai abubuwan da za ka ga mahaifan kan ɗauke mishi,
Akwai sosan gaske ba a bari shi ɗanɗani sosai sosai.
ba a bari ya ɗanɗana su. Amma in ya zama babu su, automatikiyan zai zama cewa wasu abubuwa ɗin zai zama cewa yana da buƙatar ya yi ta'ammulin shi
Kuma sanda mutum yake rayuwa shi kaɗai ba da mahaifa ba, za ka gan shi kan shi ya fi ahala kan shi akan ya karɓi waɗansu jarabobi, kuma ya san ya za a iya nemo ma kanshi mafita sosan gaske.
sosai mana, sosai mana, kuma sosai ma, sosai malam. Wannan duk wanda ya rasa mahaifa musamman yana yaro ya san zai fahimci abin da muke cewa.
Sosai ya san wannan sosan gaske.
Wannan suka ce wala Allah yana daga cikin hikima. Abu na biyu suka ce a bisa ɗabi'a yana da buƙatar lazimi ne ya musu ɗa'a da biyayya in suna rayu.
Sosai.
Suka ce zai iya yiwa Allah yana so ya cire mai igiyar wajabcin yi ma wani ɗa'a ne in ba shi ba,
Na'am.
saboda al'abdul mutlaq ne.
Sosai.
So shi ba a so ko har a nan gurin Allah bai yarda ya tarayya da shi da kowa ba. Nan wallahi Allah zai iya yiwa wannan shi kaɗai ne Allah kawai yake ma da'a.
Na'am, ya kamata ya zama shi kaɗai ne. Na'am.
Wanda in iyayen suna nan dole ya musu da'a.
Na'am.
So sai Allah ya ga akwai buƙatar ya ɗauke su.
Saboda kishin da yake mishi sosai.
Shin da yake mishi saboda ana so ya zama al'abdul mutlaq ne.
Mutlaq. Na'am.
Wannan wala Allah. Na uku suka ce Allah yana so ya ba da darasi ne cewa wannan da wannan yasa kuma Allah yake cewa mun tarar da kai wala Allah, shi yasa Allah yake cewa mun tarar da kai da kai fa'awa muka baka.
Alam yajidka yatiman fa'awa.
To saboda Allah yana so ya bashi wani sako da yana so ya tabbatar ma al'umma cewa wannan da yake da wannan saƙon baya da alaƙa da kowa in ba ni ba. Wannan yasa na ɗauke mishi iyaye tun yana yaro, ta yanda menene wala Allah wani zai iya ce iyayen shi sun taimaka mai gurin ya kai gurin da ya kai.
Sosai.
Shi Allah sai muka ɗauke su saboda ya zama ba wani da yake da za a iya cewa shi ne wanda ya kai shi ya zuwa ga wannan masdari ɗin ba Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuma mutane da sauƙi za su karɓi cewa lallai wannan yana da irtibati da Allah ne sosai.
Da Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa illa wanda ya tashi ba mahaifa tare da shi, ya za a iya kai wannan matsayin sosai.
Wannan muƙami ɗin wannan yasa Allah subhanahu shi kanshi manzon Allah yake cewa Allah ya ladabtar da ni
Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
ta adibi.
Na'am.
Kuma tun yana ɗan ƙaramin yaro, tun da ya zo duniya nan a cikin kulawa Allah subhanahu wa ta'ala yake har ya bar wannan duniya. Bayan na Amina salamullahi alaiha ta tafi, a bisa ɗabi'a a makarantar mu mutumin da zai kula da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana da buƙatar ya zama wani mutum ne na musamman.
Salamu sallallahu alaihi wa alihi. Na musamman tabbas.
Wannan yasa Abdul Muttalibi ya ɗauki kulawa da shi, wanda a wasu ruwayoyinmu ba wai kawai mumini ba ne, la yana daga cikin wasiyai daga cikin wasiyan Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai. Subhana. Na'am.
So kuma ba ya karɓi kulawar shi ba ne wai bai san shi wane ne ba, la ya sani kada'an wannan da nake kulawa da shi annabi ne daga cikin annabawa.
Sosai. Na'am.
Wannan yasa a lokacin da ya zama tun da ya shaƙu da shi duk gurin da yake yana nan, akwai lokacin da wani ya so ya zama cewa ya kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi tunda an zo za a ci abinci, so sai ya ga ya kamata ya jaye wannan yaro daga gurin.
Na'am.
Sai Abdulmuttalib yake ce mishi ka bar ɗana, wala Allah ma yanzu gurin nan da kake ka bar ɗana, haƙiƙa mala'ika ya zo mishi a wannan lokacin. Ba wala Allah ba, ƙada'an mala'ika ya zo mishi a wannan lokacin. Lokacin da kake ƙoƙarin ture shi mala'ika yana tare da shi. So wannan ba wani abu ba ne kamar yadda Sayyid Murtada Al'amuli yake cewa wannan ruwayan mu'tabara ce.
Sosai.
So ba wani abu ne wai yana renon wani yaro da bai san kowa ne ba, la ya sani cewa wannan da nake kulawa da shi annabi ne.
Wanda bai san wane ne ba shi. Sosai.
So.
So kuma a haka Abdulmuttalib ya zama cewa ya kyautata kulawar shi, kuma duk hanyoyin da zai iya bi ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi amfani da su gurin kare shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Kamar yadda muka faɗa, wannan yasa ya kai su Ishmael ƙara a Khaibar cewa sun takura ma jikan shi.
Sosai.
Wannan yasa kuma a wannan lokacin su malaman Yahuda a wannan lokacin kuma suka ɗauki mataki, musamman ma da ya zama wani mutum ne shugaba ne, sun sani a wannan wadi ɗin, a wannan yankin shugaba ne.
Sosai. Sosai. Sosan gaske.
Sannan zamantakewa, musamman irin yanda in ya zama cewa tunda ana fama da annoba da musibu da wani lokaci da rashin abinci, wanda za ka ga Abdulmuttalibi baya bambantawa tsakanin ma'abuta addinai.
Sosai.
Yakan ba duk mutumin da yake a wannan gurin da yake shugabanci, yakan raba al'amuran da suka auku daidai wa daida, ba tare da ya bambanta tsakanin kowa ba, ba tare da cewa wannan kila Kirista ba ne, wannan ba Yahudi ba ne, la, yakan raba daidai da daidai.
Na'am. Yake kusa da shi sosai. Wannan. Daidai daidai. Na'am.
So wani mutum ne da yake mai karamci, kuma ƙarancin shi ya sha mele kowa da kowa.
Na'am.
So wannan yasa suka ɗauki matakin cewa lalle ya kamata a yi masu Ishmael iyaka da Makka, tunda ya za a yi ya takura, dole sai in ya shiga a Makka. Kuma sun gaya mai cewa wannan aikin da yake so ya yi na ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wata rigima ce zai da janyo, waje wuta ce in ta taso wanda ya fara yake kusa da ita ba shi kaɗai za ta ƙona ba, wata wuta ce yanzu zai tada, wata rigima ce da Allah subhanahu wa ta'ala kawai ya san iya ina za ta tsaya.
Makan sosai. Alaihi wa alihi. Ba shi kaɗai za ta ƙona ba. Sosai. Ya san ina za ta tsaya sosan gaske.
Saboda haka suka yi mai iyaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
La kawai Ishmael shi ba su bari ba gaskiya, ba su bari ba.
Na'am.
Su wannan yasa suka kulla, tunda dama suna da abutantaka da Abu Lahab. Wannan yasa duk wani abu da yake da alaka da Abu Lahab da gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yakan samu labari gurin Abu Lahab.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Abu Lahab bai yi tunani ba a kwakwalwar shi cewa ya kamata a ce a lokacin da mahaifin nasu yana a kan shimfiɗar jinya, rashin lafiya ta kama shi haka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana ɗan shekara 8, bai yi tunanin cewa ya kamata ya zama shi ya gaji manzon Allah, ya gaji mahaifin nasu Abdul Muttalib ba, musamman da ya zama abubuwan da suke da alaka da hajji ya bar ma Abu Talib wasu ayyuka ɗinsa, Abbas suna kamawa.
Na'am. Sosai.
So shi kawai sai ya ci gaba da harkar kasuwancin shi.
Harkokin shi na kasuwan shi sosai.
La kawai shi Ishmael shi yake gaya mai da ya zo sai ya gayyace shi cewa to yanzu fa zai ƙara nisa da ga Makka. So sai ya kawo mai abinci haka, sai yake cewa wannan kyautan mu ce ta ƙarshe ga shugaban Qurayshawa. Yana faɗar haka sai ya fahimci karatun cewa ya kamata fa a ce shine shugaba fa, tunda mahaifinsu bai da lafiya.
Sosai.
So sakamakon yanda Abu Lahab ɗin ya yi ta'amuli da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda yake da shi da matar shi ta'amuli ne maras kyau.
Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi.
So wannan yasa Abdulmuttalibi bai sake musu ba. So wannan ya ga to akwai buƙatar yanzu duk laifin da ya a baya yanzu ya zama cewa ya wanke su.
Ya zo shi gyara.
Wannan sai ya kame ya kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ce zo mu tafi gurin babanmu.
Sallallahu alaihi wa alihi.
So sai ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaba, yana dan shekara 8 manzon Allah ya tafi.
Na'am.
So suna zuwa, Abdulmuttalib ya fahimci abin da ya kawo Abu Lahab. So wannan yasa kawai ya tara mutane, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kira family, ya kira mutanen gida.
Sosai.
So sai aka kira su kawai. Daga nan Abdulmuttalibi ya danka ma Abu Talib a harkar kula da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa
Wannan a makarantar mu, me yasa Abdulmuttalibi ya bashi wannan kulawar? Shi wannan ba bisa kaddara ba ne.
Na'am.
Na farko daga ciki, shi shakikin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi, shi Abu Talib shakikin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne.
Shi Abu Talib, Abu Talib kenan. Na'am.
Wannan na farko, ba wai saboda shi ya fi sauran 'ya'yan Abdulmuttalib zama babba ba, la, akwai waɗanda sun girme shi.
Muttalib. Na'am. Sosai.
La aƙalla kaga za mu ce Haris shi ne babba a kan shi.
Sosai.
Sannan ba kuma ya fi su wadata ba ne. La, za ka ga yawwa wanda ya kalla wanda ya bashi.
La, kawai dai akwai abin da shi mahaifin ya kalla sosai.
Wanda kaga in muka yi la'akari da wasu dalilai na tarihi, wannan yana nuna Abbas da ya fi su kuɗi.
Sosai.
Za a yi magana kuɗi ne, Abbas ya fi su kuɗi.
Sosai.
Amma daga cikin dalilai da yasa da za ka ga na farko cewa shaƙiƙin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne, Wannan kuma zai taimaka gurin cewa ya nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam soyayya da kulawa ta musamman.
Sallallahu alaihi.
Abu na biyu, cewa suna ɗauke da wani haske, kamar yadda a duniyar sunna su ma sun tabbatar da hadisan cewa manzon Allah da Imam Ali alaihi salam haske ɗaya ne.
Sosai. Haske ɗaya ne.
Hasken da ya zo a ina suka rabu? Sai da aka zo gurin Abdullah da Abu Talib.
Sai kai wajen Abdul Muttalib. Na'am. Na'am.
Hasken yana zuwa nan gurin ya rabu, ɗaya gurin Abdullah, ɗaya zuwa gurin ne Abu Talib. So yana ɗauke da wannan haske.
Na'am.
Hasken da ya tafi zuwa ga Abdullah hasken nubuwa ne, hasken da ya tafi zuwa ga Abu Talib hasken wilaya ne.
Hasken kenan. Na'am.
So yanzu ana yana ɗauke da wannan haske ɗin. So akwai buƙatar yanzu wannan haske ɗin, rabin hasken da ya rabu ya tafi zuwa ga Abdullahi, yanzu a sake dawa da shi zuwa ga menene?
Ga Abdul sosai sosai.
Ɗauke da hasken nashi na farko. Wannan kuma ba wani abu ne da muka dai muke faɗa ba, mun karanta. Imamu Ahmad ya faɗa, Imam Ali da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam haske ɗaya ne.
Alaihi wa sosai.
Yaushe suka rabu? Sai da aka zo gurin Abdullah, shugaba Abdullah, manzon Allah ya tafi zuwa ga Abdullah, Imam Ali alaihi salam ya tafi zuwa ga Abu Talib. So akwai wannan hasken tare da Abu Talib, wanda a istilahin makarantar mu muke kiran shi da hasken wilaya.
Na'am.
Ƙari akan cewa mahaifiyar Imam Ali alaihi salam da shi Abu Talib din suna mutane ne masu karamci da falala da tsarki, wanda wannan duka ya ƙara taimakawa da cancantar da su gurin cewa wannan hasken ya tafi zuwa ga Abu Talib.
Wajen renon sosan gaske.
Wa illa ai ba bisa kaddara Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ga wani mushriki ana cewa ya ce la ilaha illallah, wa yana cewa ki ta aka an hade Allah, wannan kawai tatsuniya ce malam.
Wallahi.
So wannan haske din sai Abu Abdul Muttalib ya sake ɗauko manzon Allah ya sake danƙa ma Abu Talib shi.
Na'am.
Ƙari akan cewa Abu Talib alaihi salam yana da baiwawaki masu yawa, duka a family din ya fi su karanci, ya fi su girman alƙadari, ya fi su mukami da ɗaukaka har a cikin Qurayshawa ɗin, ba wai iya a family ba, har a cikin Qurayshawa ɗin ya fi su wannan ɗaukaka ɗin.
Na'am.
So Allah subhanahu wa ta'ala sai Abdul Muttalib ya zama cewa ya ba Abu Talib kulawa da shi, kuma ya daga cikin wasiyar da ya mishi cewa ka kula da wannan yaron kamar yadda za ka kula da 'ya'yanka.
Na'am.
So kuma Abu Talib ya karɓi wannan kulawa ɗin, kuma ya kula da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi gayar kulawa.
Sallallahu alaihi.
Wannan yasa da'iman wa abadan duk gurin da zai tafi yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, har da guraren da a bisa ɗabi'a ba a bari yaro ya tafi gurin, amma shi bai yarda ya bar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Jeje. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan daga nan kaga ƙofa za ta buɗe muna zuwa tafiyar shi Sham.
Na'am.
Cewa wani abu ne cewa masu kasuwanci a Qurayshawa sun al'adance a shekara su tafi Sham sau ɗaya.
Na'am.
Abu Talib ya yi azama cewa yana da buƙatar ya zama cewa wannan tafiya ta shekara da Qurayshawa suke yi ƙwaya ɗaya ya zama cewa ya yi wannan tafiya ɗin.
Na'am.
Amma kuma yana tunanin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya zai yi da shi, tunda a bisa ɗabi'a irin wannan tafiyar a ɗaukar yaro a yi wannan tafiyar da shi zai zama cewa ya kallafa mishi, ya zama zai zama wani abu ne da ba mai sauƙin gaske ba.
Ya zai yi da shi sosai.
A wannan lokacin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana ɗan shekara 12.
Sosan gaske. Na'am.
So Abu Talib ya yi ƙoƙarin cewa ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi gida, sai ya zama an tanar da wasu jama'a da mutane da za su kula da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda zai zama cewa wannan ya ba Abu Talib dama ya zama cewa ya tafi zuwa wannan kasuwancin na Sham, ya tafi ya dawo ba tare da yana tunanin cewa akwai wani hali da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi zai shiga ba.
Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi.
So bayan ya gama wannan shiri din, lokacin tafiya yayi zai kama hanya, sai ya fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi baya so a bar shi a nan, yana so wannan tafiyar a yi da shi.
Sallallahu alaihi. A yi da shi sosai.
So kuma yana ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana so a yi wannan tafiyar, sai ya ga lalle barin shi a gida kuskure ne, saboda tun da ya nuna yana so to a tafi da shi.
Na'am. Kawai.
Wannan yasa Abu Talib ya canza lissafin tafiya ɗin gabaki ɗaya, cewa yanzu da na yi lissafin ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, amma yanzu akwai buƙatar mu yi tafiya da shi.
Ra'ayin shi sosai. Na'am. A je tare da shi. Na'am.
Kamar yadda malaman tarihi suka bayani, wannan tafiya ce da Ya zama cewa ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi damar ya ga gurare mabambanta, illa kawai ba su kai gurin da suke so su tafi ɗin ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Saboda a tafiya ɗin sun tsaya, akwai dama tun da tafiya ce ta da abubuwan hawa da ake tafiya, akwai gurare da ake tsayawa a yada zango, bayan nan sai ya zama cewa an ci gaba da tafiya.
Mhm. Na'am.
So abin da ya hana Abu Talib ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi su kai zuwa garin Sham ɗin, sun kai za mu iya cewa ƙauyukan da suke gefen Sham, guraren da suke kusa da Sham ɗin, kamar yadda malamai suke bayani.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Gefen. Na'am. Mhm.
Akwai gari da ake ce ma Busra. To a wannan gari ɗin akwai wani malamin Kirista a nan gurin wanda ake ce ma Buhaira, wanda mutum ne da yake yana da ibada, mutum ne mai ibada, kuma Kiristoci sukan girmama shi, kuma tafiya in ta kawo matafiya ɗin sukan tsaya wannan gurin da shi Buhaira ɗin yake, saboda ya zama cewa an huta, sannan masu neman tabarruki da albarka ya zama cewa sun nemi tabarruki da albarka a gurin shi.
Na'am. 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 Mhm.
So a bisa ɗabi'a guri ne da ya zama cewa akan tsaya. So tun daga lokacin da tawaga su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ta kama hanya, sai ya fara ganin alamun da ya karanta a Injila na annabin ƙarshe,
Sallallahu alaihi. Na'am.
saboda ya ga girgiji yana bin yana tafiya.
Sosai.
So wannan sai ya lura da cewa lalle fa zai iya yiwuwa fa a wannan tawaga ɗin akwai abin da yake ce ma ibn insan,
Akwai wani. Na'am.
ɗan ɗan adam, wanda yake nuna cewa lalle wannan annabin ƙarshe ne.
Mhm.
Wannan ya sayi sauri ya koma ya abin nan ɗin a coci ɗinsu, ya ɗauko Injila ɗin ya karanta, ya ƙara ganin siffofi, ya ga lalle wannan nau'in girgijen da ya gani yana tafiya, lalle wannan annabin ɗin ne na ƙarshen zamani yake tafiya da shi.
Zamani sosai.
So wannan yasa ya ga akwai buƙatar ya sa ido a dunkule akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Wannan yasa kuma ya ga akwai buƙatar ya nemi wa yake kula da shi. So bayan ya nemi ya tambaya cewa wane ne shugaban wannan tawagar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ciki, aka gaya mai cewa Abu Talib ne.
Mhm. Sallallahu alaihi. Mhm.
Wasu ruwaye suka ce bizzat ya tambaya wane ne waliyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake kiya mishi, ai dan dan uwan shi ne.
Sallallahu alaihi.
Wasu ruwayen kuma suna nuna laba ya da ya tambaya sai ya ce to su zo da Allah ya gayyace su cin abinci.
Mhm.
So da ya Abu Talib har yayi shiru haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan buƙatar da ya nema na mu zama baƙin shi, a karɓa mishi mana, ba matsala.
Na'am.
Sai Abu Talib ya ce shikenan, ba mun karɓa.
Mhm.
So bayan an zo ana cin abinci sai yake cewa wane ne waliyin wannan yaro din?
Na'am.
Sai Abu Talib yake ce mishi shine. Wasu zantukan malaman suka nuna cewa a nan gurin ya gaya mai cewa wannan mutumin yana da girman alƙadari, kuma annabi ne daga cikin annabawan Allah, kuma nan gaba Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko shi rahmatan lil alamina.
Na'am. Mhm. Na'am.
Yace saboda haka ka shiga taitayinka ka kula da shi. Aiko shi da shi cike suke da alamomi da ma'abuta littafi sun san wannan alamomin.
Na'am.
Zai saboda haka in kuka kama hanya kuka shiga garin Sham ɗin nan, wannan yana nuna rayuwar shi tana cikin haɗari, saboda makiya za su gan shi, kuma alamomin sun san waɗannan alamomin.
Saboda maƙiya za su gan shi. Na'am. Na'am. To da yake suna ce mana lokacin hutu ya insha in muka dawo sai mu abin nan.
La mushkila malam, inna Allaha ma'a sabirin.
Insha Allah. Masu kallon masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, kuna mana bayani sai muka je hutu, bismillah ku.
To da a wasu ruwayoyin suke cewa ba wai kai tsaye a cikin mutane ya gaya ma Abu Talib girman sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bana ya gayyace shi ne.
Na'am. Abu Talib ba, na'am. Sallallahu alaihi.
Da ya je kuma ya ɗauko Injila ɗin yake, saboda ya ce mai me alaƙar ka da wannan yaron?
Mhm.
Ya ce ɗan ɗan uwana ne.
Na'am.
Ya ce mai to wannan yaron annabi ne daga cikin annabawa kuma shugaban fiyayyen halitta ne, nan gaba Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko shi a matsayin annabi.
Na'am. Mhm.
So.
So kana da buƙatar ka kula da shi.
Mhm.
Sai Abu Talib yake ce mai, me yasa ka faɗi wannan magana din? Yake cewa a littafanmu alamomin shi sun zo, ɗaya daga ciki yana da tambari na annabtaka.
Na'am.
Sai Abu Talib yake ce mai, da gaske ne, wannan tambarin annabtaka ɗin nashi na gan shi.
Mhm.
Ya ce mai, so ka kula da shi kulawa, rayuwar shi tana cikin haɗari gaskiya, saboda tafiyar shi da haifar shi da tafiyar shi shi suke da alamomi waɗanda suke masana ma'abuta littafi za su iya gane wannan.
Na'am. Mhm. Mhm. Na'am.
Saboda haka sai Buhaira ɗin yake ce musu, saboda haka daga nan su fasa zuwa gurin da za su je gaskiya.
Mhm.
To wannan dama akan hanya, bayan su Abu Talib ɗin sun taso sun kama hanya zuwa Sham ɗin, Abu Lahab ya rubuta ma Samuel da kunce Ishmael wasiƙar cewa yanzu ka sani Muhammad fa da Abu Talib sun kama hanya zuwa Sham.
Na'am. Mhm.
Musamman daidai wannan lokacin matar shi na ta zuga shi cewa yana nan zaune an ba Abu Talib shugabancin Quraishu, sannan kuma shi ba wani abu, sannan ƙarshe kasuwanci yake alfahari da shi.
An amshe mishi sosai sosai. Shi kuma To kuma gashi.
Wannan tawagar da Abu Talib ya ja ba wani abu da basu bari ba wani abu da ake buƙata a tafiya wanda basu kai ba. Ƙari akan haka kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi tare da shi, tunda masoyi ne akan kowa, su wanda yake kula da shi zai zama yana da kima da daraja a cikin mutane.
Sosai. Riƙe da shi zai samu ƙima sosan gaske sosai.
So wannan yasa sai Abu Lahab ya ga to akwai buƙatar ya gaya musu Samuel fa
Saboda a samu fashal cikin tafiya.
yawa a samu matsala a tafiya din.
Mhm, mhm.
So sai ya ba bawan shi wasiƙa ya gaya ya kai ma Samuel. Ana kai ma Samuel, Samuel ya je ya samu wannan mai gidan nashi da muka yi bayani, suka ɗauki kuɗi da zinari haka aka kama hanya da sauran abokaninsu da cewa za su ɗauki mahaya mayaka waɗanda za su tare wannan tawaga ɗin ya zama cewa an ƙwace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm. Sallallahu alaihi.
So bayan sun ɗauki mayaka ɗin, to sai masu maharan suka ce to yanzu a ba su kuɗi. Sai suka ce la, yanzu sai za mu ba ku wani ba'alin kuɗi, amma sauran kuɗi ba za mu ba ku ba sai kun kammala mana aiki.
Sai in aiki ya cika. Na'am.
To sai suka ce wani aiki za su yi? Sai Ishmael ya ce akwai wani ɗaya daga cikinmu da ya ɓata muna, muna so a dawo muna da kayanmu.
Mhm.
To sai mai ba da kuɗin ya ce la, mu ba wani ɗaya daga cikinmu da ya ɓace muna, kawai mu muna so wannan tawaga kawai a yi musu ruwan wuta,
Na'am.
kawai a kashe wanda za a kashe a ciki. To a nan suka samu saɓani tsakanin Ishmael da wannan mai gidan nashi.
Na'am.
Sai suka koma gefe, sai suka canza yare.
Mhm.
Suka canza yare. Sai yake gaya mai cewa ya zaka ce ai ko da annabi ne ai ba cikin mu yake ba. So tunda ba cikin mu yake ba ya cancanta a kashe shi.
Saboda haka ya cancanci a kashe shi sosai.
Shi kuma Ishmael yana ganin la, ni da hammina da gurina saboda yana annabi ne.
Mhm.
So kuma ya zama a tare da mu, ba wani ina so a kashe shi ba ne.
Kuma ya zamanto tare da mu ne sosai. Mhm, mhm.
So a nan kawai suka samu saɓani, yake gaya mai lalle kashe shi za a yi. To su kuma waɗanda aka ba aiki ɗin, abin da ya dame su kawai kuɗi ɗin. Sai suka ga to waɗannan Yahudawan suna fa ɗauke da kuɗi masu yawa fa. So yanzu maimakon mu je kisan mutane, me ya kamata?
Sosai.
Mu kashe su mu ƙwace kuɗi ɗin kawai.
Su mu kashe su, eh.
So bayan wannan an aje in tawagar su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta harraka, kawai za a yi ruwan wuta in an fita gari ɗin.
Sallallahu salli ala Muhammad. Mhm.
So shi Buhaira sai yake ce ma Abu Talib lalle kar ka tafi Sham ɗin nan, a koma gida. Kuma Abu Talib ɗin ya karɓa. Wani a bisa ɗabi'a, ko da ba wani nasi na ruwaya da ta'birin Ayatullah Subhani, mutumin da ya ta kula da manzon Allah kuma ya kawo hannun gurin, aka gaya mai ga haɗarin da yake ciki, bayan da za a ce wai Abu Talib ya ɗauki manzon Allah ya ba wani ya ce koma da manzon Allah gida, ni kuma zan tafi gurgurwa kasuwanci.
Sallallahu. Ya yi tsaurin ido. Mhm. La bai.
Wannan gairu ma'aqul. Yace ko da ba wani nassin da ya faɗi wannan, ka sani cewa Abu Talib wannan tafiya ɗin bai yi ta ba.
Kuma shirye yake da ya fasa ko menene sosai.
Yawa. So wannan yana nuna cewa Abu Talib ɗin sai Buhaira ya tsara musu cewa ku bari tawaga su tashi mana, ta yadda in ma akwai wani haɗari da yake bin ku yanzu zai ɗauka tawagar da kuka tashi kun tashi tare da su. Wannan yasa kal'a ɗin da suke ciki wannan guri ɗin, sai da kowa duk sauran abokanin tafiyar su suka fita, sannan su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka fita.
Mhm. Mhm. Allahumma salli ala.
So sai ya zama cewa bayan sun tafi su kuma daga baya tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da su Abu Talib sai suka kama hanya suka koma zuwa Makka.
Allahumma salli.
So shi a wannan lokaci din sai ya zama mahara din sun yi suka ki zuwa abin da ya shafi kafila din, kawai sai suka kai ma Yahudawan hari. So suka kashe duk waɗanda suka kashe. Samuel suka halbe shi, sai dokin shi ya gudu da shi. Da dokin shi ya gudu da shi, sai dokin ya nemi ya mai da shi zuwa, ya kama da shi hanyar Makka. Wannan yasa su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suka haɗu da shi.
Sallallahu alaihi.
Suna haɗuwa da shi, dama Abu Talib ya san shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kula da shi. Haka dai suka ɗauke shi suka kama hanya tare da shi.
Na'am.
So wannan a dunkule abin da yake da alaka da wannan ƙadiyya ɗin ta Buhaira, cewa tafiyar dai ba a yi tafiya ɗin ba.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka koma Sham, suka koma Makka, sauran kafila ɗin suka wuce a Sham.
Na'am.
Illa a nan Malam Mustapha sai aka kirkiri ƙaryaki guda biyu.
Na'am.
Ɗaya ƙarya ɗin maƙiya addini suka kirkire ta. Ƙarya ta biyu, Allah, wasu daga cikin al'ummar musulmi suka kirkire matsalar cikin gida ce.
Mas'alar cikin gida ce. Na'am.
Maƙiya addini sai suka kirkiri cewa wannan ganawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi da Buhaira, daga nan Buhaira ya koya ma manzon Allah a Taura da Injila.
Na'am.
Saboda haka wannan addini din da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi,
Na'am.
ya samo shi ne daga Injila da Attaura.
Sosai, shi yasa akwai kamanceceniya.
Yawa, wannan yasa a ina ya samu? Ta hanyar Buhaira.
Na'am.
Wannan mushkila ta farko. Mushkila ta biyu ta cikin gida, wallahi wadda take ajiba gari ba, suka ce a wannan tafiya din da Khalifa Abubakar aka yi tafiya din kuma da Bilal.
Na'am. Tofa.
A lokacin da ana so a mai da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gida, sai Abu Talib ya ba Khalifa Abubakar shi. Shi kuma Khalifa Abubakar ya umarci Bilal cewa to insha Allah a kama hanya.
To shi ya musulunta lokacin? Su duk lokacin sun musulunta?
Wallahi Malam Mustapha, wannan tatsuniya ta biyu kenan.
Na'am.
Tatsuniya ta farko wani abu ne da ƙara'in da dalilai na tarihi da hukuncin hankali, wani abu ne da yake mustahili ya zama cewa hankali ya karɓe shi.
Bai taimakon shi. Bai taimako.
Wannan yasa har a cikin wannan yasa akwai wani Kirista ne da ya yi ta hakiki cewa ma shi wai wannan ma wasu daga cikinmu da suke ta iskali a nan manzan Allah ya karɓi addini, ya ce asasan farko ma akwai buƙatar mu tabbata wai ma da gaske akwai wani mai suna Buhaira ne ko babu. So shi daga nan ya shiga bahasi, ba ina so in shiga bahasin shi ba tunda zaka ga wani abu ne a duniyar musulunci, wani abu ne tabbatacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya haɗu da Buhaira daidai da yanda malamai suka tabbatar.
Na'am. Sosai. Buhaira.
So ba ina so in shiga wannan bahasin. Abu na farko da yake nuna cewa akwai lauje a cikin naɗi shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi manzon Allah ya zama ummi, wanda bai koyi karatu ba, bai koyi rubutu ba, kuma da gangan.
Na'am. Da rubutu.
Kuma shi rubutu da karatu a gurin shi ba kamala ba ne, saboda rubutu da karatu yana zama kamala ga mutumin da yake da yana da buƙatar ya isar da wani abu, amma ba zai iya isar da shi ba sai ta hanyar karatu, iya karatun ko iya rubutun. Ko kuma yana so ya san wani abu ba zai iya sanin shi ba sai ta hanyar iya karatu da iya rubutawa.
Na'am.
Wanda kaga in muka cire ga wani shi zai iya isar da duk abin da yake so ya sani ba ta hanyar iya karatu da rubutu ba. Me ya fa'ida iya karatu da rubutu a ciki?
Wata mustawa ce na ɗaukaka sosai.
Bai buƙatar shi, saboda wannan kayan aiki ne, kayan aiki ne. So manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Allah ya yi shi ummi ne kamar yadda malamai suka tabbatar da ta'abirin wasu malamai muttafaqun alaihi cewa ummi ne.
Na'am.
Ya ba wanda mai shakka akan wannan. Ummi wanda bai da karatu, wanda bai karatu, bai koyi karatu a gurin wani ba, bai koyi rubutu a gurin wani ba.
Na'am.
Kuma asasan ba na kasu ba ne a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, saboda baya buƙatar shi.
Na'am. Bai koya ba, ba kuma bai iya ba. Na'am.
Bai buƙatar shi. Kaga yanzu misali a guraren mu zaka ga kowane guri za a iya cewa yanzu muka ɗauki ƙasashen da suke magana da Ingilishi, kaga za a ga kamalan mutum shine Ingilishi.
Sosai.
In ka je ƙasashen da ba ruwansu da shi, za ka ga wani Farfesa ne wallahi ko taho in kashe ka da turanci bai iya ba, kuma bai tada shi daga Farfesa, saboda yaren ƙasarsu ba sa buƙatar shi, ba sa buƙatar shi.
Bai ma. Amma kuma in ka shigo ɓangaren shi sosai sosai.
Za ka ga wasu kuma menene? Faransi.
Mhm.
Yanzu in ka je gurin masu Ingilishi za su ga me za su yi da Faransi. In ka je gurin masu Faransi za su ce ma wallahi sai wanda kila tafiya ta kama shi yana tafiye tafiye yana hawan yawon duniya ya ce in ya iya Ingilishi zai mai amfani.
Wanda ke yawo sosai.
Amma dai wanda yake zaune a cikin zai ga to ai Faransi da muhimmi a gurin shi.
Sosai. Ya ishe shi sosai.
So amma kaga wannan kamala ne a wani guri, a wani guri menene? La, ba kamala ba ce.
Mhm.
So rubutu da karatu a gurin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba kamala ba ce, bai buƙatar shi.
Mhm.
Rashin ya zama cewa ya koyi rubutu da karatu shine kamala. So wannan abu na farko cewa wannan abu da yake tabbata cewa ya za a yi wanda bai iya karatu da rubutu ba wai ya zama an koya mai Injila da Attaura, ta wace hanya ya koya mishi ne?
Mhm. Mhm.
Ta wace hanya? Cewa ya koya cikin wannan wace hanya ya koya mai, kuma har ya zama ya riƙe su yana ɗan shekara 12, sai da ya zo ɗan shekara 40 sannan ya rinka maimaita abin da aka koya mishi ɗan shekara 12, kuma bai iya karanta ba, bai iya rubutawa ba.
Mhm.
Wannan hakika ta farko ta tarihi mai nuna la saƙon da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi bai da wani alaka da Buhaira.
Na'am.
Na biyu, haɗuwarsu 'yan awanni ne, a cikin awanni zai zama cewa ya koyi Injila da Attaura.
Mhm. Na'am.
Na uku, hadafinsu zuwa gurin Busra ne ko Sham ne?
Na'am.
Hadafinsu Sham ne.
Sham ne.
Tafiya ta tsaye da hutawa ta tsayar da su a nan Busra ne.
Mhm.
So da a ce ta asali tun farko a gurin Buhaira za su tafi, kaga sai a kawo wannan.
Wajen shi suka yi niyan tahiya, to nan ne zancen ya nemi ilimi wajen shi.
Ƙari akan cewa da a ce gurin Buhaira ya karɓe shi, a bisa ɗabi'a za a yi mai iskali cewa ai wannan abin da kake faɗa a gurin malamin ka Buhaira ka karɓe shi, wanda a duniya da duk abubuwan da mushrikai suka yi mai da komai a kan shi na ce mai sihiri ne, boka ne, ba wanda ya taɓa aibata shi da cewa gurin wane ka koyi wannan karatu ne.
Makiya suka faɗi mishi.
Ƙari akan cewa in dai zai iya koya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya kamata a ce shi ma ya koya ma wani da ba manzon Allah ba.
Sosai.
Da tabiru ayatullah subhanahu ya ce wala shi kan shi ya zo ya faɗi abubuwan da manzon Allah ya zo ya faɗa mana.
Mhm.
Ƙari wannan yasa ayatullah subhanahu ya ce yanzu akwai buƙatar mu zo mu ɗauka Alƙur'ani da Injila da Attaura mu auna su. Wannan yasa kuma abubuwan ƙissoshin annabawan da Injila da Attaura suka bayar ya faɗe su, sannan ya kawo abubuwan da Alƙur'ani ya faɗa wanda nesa ko a kusa da ta'abirin shi tsakaninsu akwai menene baunin sha'i'un, wani abu ne nisan sama da kasa in sa ta'abir.
Munun shasi'un. Mhm. Mhm.
So wannan tatsuniya ɗin ba ta da wani kima, ba ta da daraja a duniyar karatu.
Na'am. Mhm.
Wannan yasa har daga cikin wasu masu bin diddigin tarihi a malaman yammaci suka dira akan wannan kadiyar, suka ce la la ba ta da wani alaka da shi.
Na'am.
Illa wannan ne na kawo shi ne saboda wala Allah nan da can za a iya kawo shi. Illa wanda yake da alaka da mu, wanda yake matsalar cikin gida ce, wanda kuma kaga mu mafi yawa matsalar cikin gida muke tattaunawa a nan yawa, shine cewa a wannan tafiya an tafi da Khalifa Abubakar da Bilal.
Na'am. Ita ta damu, ita muka damu da ita sosai. Na'am.
Ko haska mana wannan ibara ɗin. Buhaira yake cewa, Abu Talib yake cewa falam yazal yunashiduhu hatta raddahu Abu Talib wa ba'atha ma'ahu Abubakar Bilalan wa zawwadahu ar-rahibu min al-ka'ki wa zaiti.
Mhm. Na'am. Na'am.
Wannan bayan Buhaira ya zo ya tuntuɓi wane ne majibincin al'amarin shi, ya gaya mai Allah zai aiko wannan kuma shugaban halitta ne ga baki ɗaya.
Mhm.
Yake cewa Buhaira ɗin bai gushe ba yana haɗa Abu Talib da Allah cewa ya mai da shi gida.
Mhm.
Tafiya da shi wani abu ne da yana da hadari.
Na'am.
Wa ba'atha ma'ahu Abubakar Bilalan. Kawai ana nan sai Khalifa Abubakar ya yanke hukunci cewa Bilal ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya koma da shi zuwa gida.
Na'am.
Wa zawwadahu rahib, sai ya zama cewa Buhaira ya yi musu tanadin guziri wanda zai taimaka musu zuwa komawa hanya.
Mhm. Bisa hanyar su, na'am.
Wannan magana ɗin a ina ta zo? Ku taimaka ku haska muna. Athiqat, marubucin littafin Ibn Hibban ne, a bugun Darul Fikir, bugu na farko shekara ta 1395, wanda ya daidai da 1975, ta hakikin Sayyid Sharafuddin Ahmad ne. Littafin yana da juzi'i 9, juzi'i na farko shafi na 44.
Na'am. Mhm.
Wannan kaga ruwaya Da 'yan uwanmu a sunna suka kawo a wannan ruwaya ɗin. Wasu malamai sun bi a kanta, sun inganta ta, sun wucewarsu.
Na'am.
Wasu sun ɗan yi shokin.
Na'am.
Wasu sun ce wallahi akwai matsala a ciki.
Akwai magana.
Akwai magana. Daga cikin waɗanda suka ɗan yi shokin akwai Alhakimu Tirmidhi, wanda ya ƙara cewa lalle akwai alamar tambaya a kai Allama Albani, amma kuma ya inganta ruwaya ɗin, kuma ya faɗa ya ce na ce ya inganta yana nufin menene?
Na'am. Sosai.
Matani.
Matani ne ba. Na'am.
Ko haska muna yake cewa falam yazal yunashiduhu hatta raddahu Abu Talib wa ba'atha ma'ahu Abu Bakr Bilalan wa zawwadahu ar-rahibu min al-ka'ki wa zait. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun gharibun la na'rifuhu illa min hadha al-wajh.
Garibun. Na'am.
Qala Shaykh al-Albani sahihun lakin dhikru Bilal fihi munkarun.
Na'am. Tofa.
Yake cewa falam yazal, bai kushe ba yana haɗa Abu Talib da Allah har Abu Talib ya yarda ya mai da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi zuwa ina? Zuwa Makka.
Na'am.
Wa ba'atha ma'ahu Abubakar, Abubakar ya aika Bilal tare da manzon Allah ya ce su tafi.
Na'am.
Shi Buhaira ya yi musu tanadin kusirin da za su tafi. Abu Isa Alhakimu Tirmizi ya ce hadha hadithun hasanun garibun. Wannan hadisi ɗin hasan ne garibi. Wasu malamai suka ce garibi a nan fa yana nufin fa bako fa.
Na'am.
La na'rifu illa min hadha alwajh. Wannan hadisi din ba mu san shi ba ta wannan fuska, amma hadisi ne menene mai ɗauke da bakon al'amari.
Sosai.
Haka wasu malamai suka yi fassarar shi. Wala Allah wani ya ce la garibin ɗin nan istilahi ne na ilimin hadisi, ma'anar shi kaza.
Istilahi ne, amma ai yana nuhin in aka ce garibul hadis ko kuma hadisul garib, nan ne bambanci ne.
Malam Mustapha, Allama Albani ya ce sahihun.
Na'am.
Isnadi za mu kalla wannan kada'an isnadin shi ya inganta, matani kuma ya inganta, lakin zikiru Bilal fihi munkarun.
Na'am.
Amma kuma Bilal, me alaƙar Bilal da Khalifa Abubakar? Ya ƙarshe me kuke cewa ne? Ya yanta shi bayan an aiko manzon Allah da tabirin Sayyid Murtada Al'amuli ya ce wallahi ban sani ba har yanzu bawan shi ne a nan gurin da ya ga akwai buƙatar ya aika shi.
Sallallahu alaihi.
Yaushe kuka ce mu ne ya sai Bilal?
Na'am.
Bayan aiko manzon Allah ana azabtar da shi sannan Bilal ya zama bawan shi. To me ya haɗa shi da Bilal a nan gurin?
Yawwa. Sosai.
Wannan yasa Allama Albani ya fahimci cewa kawo Bilal a ƙadiyyar nan yana nuna akwai ƙanshin ƙirƙira a cikin ruwayan nan.
A cikin sosan gaske.
Sai ya sauri ya idraki lakin zikiru Bilal fihi munkarun.
Inda ya kamata a ce
A faɗi Bilal a cikin wannan kisa ɗin wani abu ne mummunan al'amari.
tabbas ya kamata a ce shi mai gidan Bilalu kafin Abubakar ya saye shi, ya kamata a ce Umayya ya zamanto yana cikin tahiyan, wanda shi kuma shi ne zai ba da umarnin.
Umayya kaga shi ne yanzu zai iya ba Bilal umarni. Yana cikin tafiya ɗin kuma shi zai ba da umarni, ba khalifa wanda ya ƙirƙiri ruwaya ɗin ya manta da cewa ana cewa Khalifa Abubakar ya sayi Bilal ne bayan aiko manzon Allah. Wannan ruwaya tana so ta ce ma tun kafin aiko manzon Allah Bilal bawan Khalifa Abubakar ne. Wannan sa Allama Albani ya ce lakin zikiru Bilal fihi munkarun.
Na'am.
Tatsuniya ce.
Wanda mujarradin wannan alaman fa tana ruguza hadisin gaba ɗaya sosai.
Tana ruguza hadisin manzon. Wannan aina ya zo Aljami'u as-Sahih Sunan Tirmizi, marubucin littafin Alhakim Tirmizi ne, bugun Daru Ikiya Turas al-Arabi ta hakikin Ahmad Muhammad Shakir ne.
Na'am.
Tare da hadisin akwai ingantawa Albani ko raunatawa a juzi'i na 5 shafi na 590.
Na'am.
Wala Alhafiz Az-Zahabi ya ce wala ruwayan nan yana kallon ta ya ce ina kyautata zato wannan ruwaya kirkirata. Kawai wani ne ya sha iska ya zauna ya rubuta ma al'ummar musulmi wannan ruwaya din.
Kawai saboda waɗansu ahadafu siyasiya.
Ahdaf ne kawai, wani hadafi suke da shi da suke so su isar. Wannan yasa suka ga akwai buƙatar su kirkira ta. Wannan yasa wannan kuma kaga sai Alhafiz Az-Zahabi ya hutar da rayuwar shi. Ya Allah, wannan kawai ina kyautata zato wannan ruwaya kirkirar ta kai. Yace kuma wani ba'alin ruwayar da yake ɗauke da shi kada'an batili ne a duniyar karatu. Ma damar karatu za mu kalla ba za mu iya tabbatar da Cikakken ruwayan nan ba.
Sosan gaske.
Mukaman manzan Allah, mu ce Buhaira ya ce sayyidul awwalina ne, mu ce Allah zai aiko shi rahmatan lil alamina, mu karamomi da mu'ujizi sun bayyana, wannan da za mu iya tabbatar da shi, la mushkila. Amma Khalifa Abubakar ya tura Bilal ya ce ku tafi da shi, yaushe za mu iya tabbatar da wannan? Duna isbatihi menene?
Kharqul qatad.
Kharqul qatad. Ku haska mana ibarar shi. Yace falam yazal yunashiduhu hatta raddahu wa ba'atha ma'ahu Abu Bakr Bilalan wa zawwadahu ar-rakib min al-ka'k wa zayd. Hadha hadithun sahihun ala shart ash-shaykhayn wa lam yukharrijahu.
Na'am.
التعليق من تلخيص الذهبي أظنه موضوعا فبعضه باطل جزما.
Na'am. Mhm.
Wannan ne na ƙara mai shi da jazman jazman.
Sosai.
Ya ce bai guce ba yana haɗa Abu Talib da Allah ya mai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gida, har Abu Talib ya yarda ya tura shi.
Na'am.
Khalifa Abubakar ya tura Bilal, ya ce su tafi tare da manzon Allah.
Na'am.
Buhaira ya yi musu tanadin guzuri.
Mhm.
Alhakim an-Naishaburi yake cewa hadha hadithun sahihun, wannan hadisi ne ingantacce akan sharaɗin da Bukhari da Muslim suke ruwaita shi, wa lam yukharrijahu, amma ba su kawo shi a Bukhari da Muslim ba.
Na'am.
Alhafiz Az-Zahabi ya ce azunnuhu mawdu'an, wannan hadisin kirkirarre ne. Ina kyautata zato, ina zaton wannan hadisin kirkirar shi akai.
Na'am.
Wa ba'dahu batilun.
Sashen.
Fa'alin ruwaya, sashen ruwaya ɗin nan wani abu ne ɓatacce jazman a duniyar karatu, ba za ka iya tabbatar da shi ko kare shi ba.
Mhm. Mhm.
Wannan a ina ya zo? Ku haska mana al-Mustadrak ala sahihaini, a rubuta wa Hakimun Naishaburi ne da ta hakikin Mustapha Abdulkadir Atani, bugun Darul Kutub al-Almiya, shekara ta 1411, wanda ya daidai da shekara ta 1990.
Na'am.
Juzi'i littafi yana da juzi'i huɗu, juzi'i na biyu, shafi na 672.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan yasa a Sayyid Murtada Al'amuli da ya zo wallahi wannan ruwaya din ta kowace fuska wallahi bayan da za a yi a duniyar karatu da ma'aunan da malaman suna suka ambata wai ya zama cewa ta tabbata ta inganta.
Akram kallah.
Allah kawai malaman nan sun ce mana ta inganta ne, amma haƙiƙani la saƙonta bayan da za a yi mu karɓe shi.
Na'am.
Na farko, shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ce shekara 12.
Allahumma salli ala Muhammadin wa. Na'am.
Wasu malaman suka ce bai kai 12 ba, yana ɗan shekara 9.
Na'am.
Wannan abu na farko. Abu na biyu, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya girme Khalifa Abubakar ba.
To fa.
In ya zama ya girme shi, wallahi ya aka yi wannan tafiya da shi har ya ba Bilal umarni.
To ya za a yi kuma ya ba da umarni? Na'am.
Ya ce shi kuma Bilal, Khalifa Abubakar ya girme shi da kusan, wasu malamai suka ce shekara 5, wasu suka ce shekara 10.
Na'am.
Ya ce wannan daidai da malaman nan yadda suka yi mana saɓani. Khalifa Abubakar, manzon Allah ya girme Khalifa Abubakar.
Na'am.
Khalifa Abubakar ya ba Bilal shekara 5 ko shekara 10.
Na'am.
Ya kai Khalifa Abubakar da wannan shekarun ya tafi Sham, har ya zama yana ba da umarni a irin wannan matsalar da ake cewa rayuwar wani tana cikin haɗari.
Na kaga mas'alan manya ce.
Sannan Bilal a wannan lokaci ya kasance menene? Yaro. Idan Khalifa Abubakar ya ba shi shekara 10, manzan Allah ya ba Khalifa Abubakar shekara 2, wannan yana nuna an haifi Bilal a wannan lokacin?
Sosai.
La, ba haifi Bilal ba.
Ba shi, babu shi ma.
Ya ce wannan in mun kaddara an haifi Bilal, muka ce la, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ɗan shekara 9 ya tafi, ya ba Khalifa Abubakar shekara nawa? Shekara 2.
To kenan
Kaga Khalifa Abubakar yana ɗan shekara 7. Shi kuma Bilal ya ba Bilal, Khalifa Abubakar ya ba Bilal shekara 5.
shekara 7. Na'am.
Bilal yana ɗan shekara 2. Yaushe za a haɗa manzan Allah da yaro ɗan ƙarami a ce je ka kai shi zuwa gida bulala?
Mafrud da shi manzo Allah a ce shi mai da Bilal gida.
Ya mai da Bilal gida da Khalifa Abubakar tun da ya girme su, malam Mustapha, tun da ya girme su, malam.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Allah, nan kana jin menene masu tatsuniya ce, malam.
Sai gaske kamar
Oh, ya isnadin shi ya inganta sun mata.
kusan zaka ga abun hankali bai ma karɓan shi sosai.
Ya saba mawaƙi'u. Wallahi yanzu kamar a zo a ce manzon Allah ya ce annoba ba ta shiga garin Makka.
Na'am.
Ya sai muka tarar da corona ta shiga. Wannan yana nuna ma ko da malaman nan sun ce isnadin hadisin nan ya inganta, wannan yana nuna ma wallahi ba manzon Allah bai faɗa ba.
Sosai.
Saboda tunda ta shiga waƙi'u da reality yana ƙaryata Isnadi.
Wancan hadisin sosan gaske.
Shi kuma mai muqabin qama qausaini au adana bayan da zai faɗa magana ma damar shi ya faɗe ta ta saba mawaƙi da reality.
Sannan kuma maganin shi ita khalida ce tsawon zamani, ba ta canza sosan gaske.
Khalida ce har zamani ya canza. So lokacin da ake cewa wannan kisa ta auku, aka zo aka kalli waƙi wannan ɗan ƙaramin yaro ɗan ita kanta mama shi ma mama Bilal ya ake ta bari. Wallahi kaga ma yanzu bahasi zai zo cewa to tun kila yana cikin ciki ba a haife shi ba aka kamo mahaifiyar shi.
Sosai.
Ta zo ta haife shi, da aka haife shi akwai buƙata a bautar da shi tun yana ɗan shekara 2. Ban san wace kai dai ma zai je ya shan ba.
Sosan gaske.
Khalifa Bakar yana shekara 7, mi zai je ya shan?
Ai shi yanzu yana shekara 2 ma hidima za a yi mishi, ba wai shi zancen shi hidima ba, shi ne za a ma hidima.
Allah wallah ga ga ga. Iskali na biyu, ya ce muƙaddara duk sun girma, me alaƙa Khalifa Abubakar da Bilal? Yaushe kuka ce yanzu alaƙalla yanzu bawan Umayya ne? Yaushe Khalifa Abubakar ya saye shi? Bayan shekara 30 da uku wannan hadisa.
Sosai.
Ya aka yi ba shi umarni ya ce je ka kai shi?
Na'am.
Aka yi je ba shi umarni ya ce je ka kai shi. Ya ce wannan duk fauka muna kaddara abin da kuka faɗa da gaske ma Khalifa Abubakar ɗin shi ya sayi Bilal, ko kuma la manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saye shi.
Wa alaihi wasallam.
Wannan muƙaddara a yanda kuka tafi cewa shi ya saye shi, a yaushe kuka ce mune ya saye shi?
Na'am, bayan bi'isa ne ma, ba har an aiko manzo Allah.
Bayan wannan bayan shekara, wannan kuma kuna nuna muna mai gidan shi ne tun kafin shekara 30 da ya saye shi. Wannan wani irin mantiki ne, wace irin ƙwaƙwalwa ce?
Sosai.
Ya ce na uku, waye ba da ruwayan nan? Abu Musa al-Ash'ari. Yaushe ya shiga addinin musulunci? Tsakanin wannan kisar da yake ba mu labari ta auku da shigowar shi addinin musulunci shekara nawa? Shekara 30. Yanzu yana ba mu labarin wani abu da shekara 30 babu shi, bai san manzon Allah ba ya auku. Kuma yanzu bayan shekara 30 ya san shi, yana ba mu wani labarin na shekara 30 kafin ya san wane ne manzon Allah. Ba wai kai ko mu ce ya san manzon Allah ba, kafin ma aiko manzon Allah din.
Sallallahu ta'ala.
Yaushe suka ce? Wallahi ma fasila din ta wuce. Yaushe suka ce? Na farko Abu Musa Ash'ari yaushe aka haife shi?
Na'am.
Lokacin da wannan kissa ta auku asasan bai zo duniya ba.
Na farko kenan.
Na farko asasan bai zo duniya ba. Yaushe ya shiga addinin musulunci? Shekarar Khaibar. Kaga tsakanin haihuwar manzon Allah da wannan abin shekara 30. Lokacin da ya auku baya duniya.
Sosai.
Yaushe ya shigo musulunci? Khaibar. In ka lissafa tsakanin shigowa musulunci shi da Khaibar shekara nawa?
Na'am.
Da auko wannan hadisa din shekaru masu yawa. Amma haka
Kusan shekara 40 da 'yan ɗoriya fa.
da ɗori. Kuma ya zo yana ba mu labarin abin da ba a mahaife shi ya auku ba.
Kuma bai faɗi shi wa ya ba shi labari ba.
Ba wanda ya faɗi wanda ya ba shi labari. Ya ce na huɗu, dalilai na tarihi suna tabbatar da asasan Khalifa Abubakar bai yi wannan tafiya ba.
Na'am. Na'am.
Ta ina kuka gane an yi wannan tafiyar da shi? Allah kawai bahasi a nan, me yasa aka kirkiri wannan ruwaya? Ya ce la mushkila, wallahi zan gaya muku abin da yasa.
Na'am, shi ya kamata sai mu yi shi.
Ya ce in taƙaice muku kalma ƙwaya ɗaya. Suna da wata mu'udila ce, suna so su nuna Khalifa Abubakar shi ya fara shiga musulunci.
Sosai.
So amma yanzu in dai dalilai na tarihi za su bi, ba za su iya tabbatar da shi ba.
Baya tabbatuwa.
So akwai buƙatar a ce tun a kafin a aika manzan Allah imani ya shiga zuciyar shi.
Yana tare da shi.
Wannan yana nuna ya riga Ali, ya riga wane ne?
Na'am.
Ya riga na Khadija salamullahi alaiha. Ya ce ba kuma zan ce na faɗa a saman iska ba, zan kawo muku dalilai daga littattafan sunna masu nuna dalilan da yasa aka ƙirƙiri wannan ruwa. Shi ne wannan.
Lagair. Muna godiya sosai malam, insha Allah masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya gayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi sai ku ba da tako gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A karmakalla yanzu kuma lokacin masu kallon mu ne insha Allah.
To Malam Mustapha, insha Allah abin da shi a Sayyid Murtada Al'amuli ya faɗa, insha Allah zama mai zuwa zan kammala, kuma zan kawo ƙarinoni daga asalin littattafan da ya ɗauko dalilan da suke wanda yake cewa su ne sanadin ƙirƙirar ruwaya ɗin insha Allah.
Na'am. Ana ce mana muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. An wani lafiya?
To alhamdulillah malam.
Alhamdulillah malam, barka da warhaka.
Alhamdulillah, ya harkoki?
Godiya ga Allah, alhamdulillah.
Allah ya ba mu sabati da juna.
To alfarma Annabi da Ahlul Baiti alaihi wassalam.
Alfarman Saida Zahra salamullahi alaiha.
Amin, ya maulidin sahibul zaman.
To Allahumma amin.
Ilahi
To Allah salam, Allah ya taimake mu.
bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah To Allah ya ba mu juriya.
To Allahumma
Bijahi Zahra salamu.
To ina gaida malam sosai sosai.
Ina godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Malam yana ansawa sosai.
Malam Abba ne daga Potiskum.
To Malam Abba, muna godiya sosai.
Ina godiya
Allah ya bada
Karatu ne.
ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
lada. Allah ya bada lada.
Allah ba mu Amin, Allah ba mu iko amfani da shi.
To Allahumma amin.
Na'am.
Allah ba mu juriya gaba ɗayan mu, Allah ba mu sabati.
Alfarman Saida Zahra salamullahi alaiha.
Wannan wata mu lafiya jagoran mu.
To Allahumma amin.
Muna godiya sosai Malam Abba.
Yo, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahma.
To masha Allah Malam Abba, muna godiya sosai da wannan kiran naka. To akar makalla da yake muna da saƙonni haka. To bari sai mu fara da, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam Malam Mustapha, sannan ku da ƙoƙari.
Barka malam, ya haƙuri, ya ibada.
Malam Salisu Barmai.
Malam Alhamdulillah, kuna magana da Salisu Abdullahi Gwarmai daga Abuja.
Malam Salisu, barka da shigowa.
To masha Allah Malam Salisu, ya ƙoƙari, ya ibada.
Malam Alhamdulillah, Malam ga mara hujjatul Islam wal Muslim Sheikh Umar Yusuf Judi, Allah ta'ala ya kara hasken makaranta.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Na godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
A kuma za mu yi amfani da wannan dama muna miƙa saƙon taya murna ga dukkanin al'ummar musulmin duk duniya da zagayowar ranar da aka haifi sahibul asarwar zaman da jagoran Musayi Ibrahim Yakubu
Ajjalallahu ta'ala farajahu.
Shari.
Arziki. Da fatan Allah ta'ala ya ba sai Ibrahim Yakubu arziki lafiya da mai ɗakin sa Malama Zinatu, ko kuma Allah ta'ala ya ƙara muku hasken makaranta, Allah ta'ala ya ƙara duk yawaita duk kayan gidajen TV gaba ɗaya a duk duniya gaba ɗaya, Allah ya ƙara musu haɗa kawukan mabiya sai Ibrahim Yakubu arziki.
Bijahi Zahara salamun.
Wassalamu alaikum, tashi lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Malam Salisu, Allah ya bada lada.
To malam, muna godiya ƙwarai Malam Salisu, Allah ya karɓi addu'o'i. Alfarma Annabi da Ahlul Bait alaihi wassalam.
To malam, muna da saƙo na farko daga wannan numba a ƙarshe 1051 yake to assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ya aiki, muna godiya da wannan, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. Sai kuma saƙonmu daga wannan, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bana yau na gama ka assalamu alaikum dai tukunna.
Wa alaikum salam Malam Umar Madara, barka da shigowa.
Barka da ƙoƙari. Na ga yau duk ku yi shiga maulidi wani ya ji ban mamaki.
To ai ka san Malam Umar kuna iskali da yawa ne, shi yasa gwanda mutum ya zaɓar da shiga.
Ba. Okay.
Na'am.
Ai in ban ganka da babbar rigar na ban jin daɗi ai na ɗauka yau zan ganka da babbar riga.
A
Shine
cikin maulidi muke.
Nan da wala Allah kila ya haɗu da Malam Mustapha ne a jiya da kaga kwalliyar da ya sha ne,
Malam Yusuf Jidi, barka da ƙoƙari.
Yawwa, jiya mu muka sha maulidin mu.
tunda mu jiya muka yi mauludi ɗin.
To shi kenan ba komai.
Muna godiya sosai Malam Umar ya.
Malam Yusuf Jidi, wato akwai wata magana guda ɗaya zuwa biyu.
Na'am, na'am,
Wato kafin mutum ya fahimci abubuwan nan nasu da suka rubuta da larabci,
na'am.
wallahi yana da matsala.
Mhm.
1988
Na'am,
da wani ɗan uwa ya kira ni yana son ya man bayani game da al'amarin Ahlul Baiti.
na'am. Mhm. Na'am,
Wallahi sai da na kama kai tukuna na girgiza. So wannan rubutun larabcin da ake rubuta wa mutane, kafin mutanen su fahimta ba ƙaramin aiki ba ne.
na'am. Sosai, kafin su iya bambance.
So a tausaya musu, amma an yi rubutu, amma mu yanzu kamar yanzu wallahi in ka fara karanta hadisi kafin ka kai ƙarshen sa, mu mun tabbatar da cewa kuma abin da ake faɗa duka ƙarya ne ake manzo sallallahu alaihi.
Mhm.
Amma kafin a gane akwai matsala. Gaskiyar magana kenan.
Na'am. Mhm.
An yi larabci, su larabcin kuma suke dubawa.
Mhm.
Kafin su fahimci meye larabcin sosai haka yake babana.
Sosai, sosan gaske.
Wallahi, malin su juri an baka wata tambaya a Hadi TV amma baka bada masa ba sai ka je can za mu magana.
A huta gajiya.
An bi shi bashi, an bi shi bashi kenan.
Baka ba da amsa ba a tambayar da aka yi. Muka je Haji TV zan ma tambayar.
Ba matsala, zai yi
Sosai.
Zan ma tambaya, insha Allah.
namanta ne na gafala insha Allah malam.
Insha Allah, Malam Umar Badarawa, Allah ta'ala
Insha Allah.
A huta gajiya, a huta gajiya Malam
Insha
Allah ya bada lada,
Yusuf Judi, mun gode sosai.
Allah malam, mun gode ƙwarai, Allah
Allah ta'ala ya maimaita
Madalla.
saka da
mana
Yawwa.
alkhairi, mun gode ƙwarai.
kwanukan maulidi. Muna godiya sosai Malam Umar. Lalle akar makala maganan da ya za ku ga wasu kawai larabcin suke kallo ba ƙa'idodi na hadisin ba.
Su kansu ma waɗanda suna jin larabci ɗin za ka ga ba sa tsayawa insafi su yi tadabburi, saboda wani abu a ɗan ƙaramin lissafi da tunani zai kai mutum ya zuwa ga natija insafi.
Sosai. Ana iya afan. To afan, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullah Sheikh Malam Mustapha.
Assalamu alaikum. Barka malam, ya haƙuri ya ibada.
Barkanmu da kuna tare da Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Muna muku fata alheri ya Maulud Malam.
Alkhairi ya kai ga masoya manzo Allah. Na'am.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Akar makallahu, Allah ta'ala ya sa albarka a wannan bahasi. Ya isar mana da gaisuwa wajen malam.
To ina godiya ƙwarai Malam Al'amin, Allah saka da alkhairi.
Malam yana tare da ku.
Akar makallahu, gaskiya yau kaman iskali kuke da.
To bismillah Al'amin.
Akwai wata nukuda ne mai matuƙar mahimmanci da shi Malam Yusuf Judi ya kawo na batun ummiyun ɗin nan.
Sosai. Na'am.
Shi wannan kalma na ummiyun da Malam Judi ya kawo, akwai wasu manyan malamai da malaman tarihi da suka bugi ƙirji suke cewa abin da ake nufi da ummiyun a nan ba yana nufin wanda bai iya karatu da rubutu ba ne.
Na'am. Na'am.
Ummiyun saboda ana kiran Makka a wannan lokacin Ummul Qura.
Na'am, wa kazalika.
Sai ake alakanta manzon Allah da ummiyun yadda aka rifarin ɗin shi.
Na'am, litunzira ummal qura wa man haulaha.
Yawwa, to abin da yake faruwa kuma sai ya zama gashi lokacin da manzon Allah za su yi hijira daga Makka zuwa Madina, lokacin da aka sa lada wanda ya kamo manzon Allah za ba shi raƙuma 100. Lokacin Surakatu bin Malik ya kai ga manzon Allah ɗin har ya kafe, abin da ya faru ya faru. Manzon Allah ya masa alkawarin kambun Kisra, wato zai mulki Kisra a shekaru masu zuwa.
Na'am. Na'am.
Lokacin ba wai shi bai gamsu ba, bayan ya gamsu yake ce shi abin da yake so manzon rahama ya bashi a rubuce cewa lallai lallai shine zai zama shugaba a wancan lokaci din, duk da ya faru. To abin da ya faru shine manzon Allah ya ɗauki abin rubutu, aka ce ya rubuta mashi Surakatu bin Malik. Shi yasa waɗannan malaman suke da shakkan cewa wai manzon rahama bai iya karatu da rubutu ba.
Na'am.
Kuma lallai mun fi gamsuwa da wannan a ɓangaren da suke ce manzon Allah ya iya karatu da rubutu, saboda shi shugaba ne a kan komai, ya fi kowa iya komai.
Daru. Sosai. Sosai.
Shi ya fi kowa iya Hausa, fi iya kowa Turanci. To mu a wajenmu lallai mu fahimtar mu ummiyun din lallai ba lallai ya zama, amma mu mun fi karkata ga yanda ya nuna cewa shi manzon rahama ana nufin ummiyun ne saboda mutumin Ummul Qur'ani. Allah ta Allah ya sa ma ceton manzon Allah.
Nisiba ga Ummul Qura. Na'am.
Malam, Allah ta Allah ya sa a tashi lafiya.
To
Mun gode.
Alfarman Saida Zahra salamullahi alaiha.
Allahumma amin Malam Muhammad Al'amin, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci, mun gode ƙwarai.
Malam zai yi bayani akan mas'ala insha Allah. Sosai. Na'am. Insha Allah kenan
So ban san wala Allah in za su bani lokaci in yi ta'aliki, wala Allah zai sani, sai su ɗan taimaka ya zama cewa sun jira.
sosai. To kenan masu daga su dan jira mun.
Shi abin da Malam Muhammad da Al'amin ɗin ya yi ishara da nuni a duniyar karatu a makarantar mu akwai waɗannan bahasoshin cewa da gaske uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya iya rubutu da karatu ko bai iya ba.
Sallallahu alaihi wa. Na'am.
Wanda abubuwan da ya kawo, akwai malaman da sun kawo abubuwa da yawa, ba iya wannan maganar ba ce mai nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya iya rubutun.
Na'am.
La shi akwai abubuwa ne guda biyu, musamman waɗanda suke cewa ummi da ma'anar wanda bai koyi karatu ba, bai koyi rubutu ba, ba wai suna sauke karama da mukamin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ba ne.
Sallallahu alaihi.
Su me suke cewa bai koya ba a wajen wani ba.
A wajen wani. Na'am.
Kuma a rayuwar shi da yake kafin a aiko shi baya da buƙatar ya yi wannan rubutun da yi wannan karatun.
Na'am.
Me yasa? Saboda wannan zai taimaka gurin ba mutane tabbacin cewa kada'an Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi ba gurin wani ya koye shi ba.
Na'am.
Wannan yasa ake ce mai ba na kasance a cikin ku ba, kun ganni na zo da irin wannan abu din.
Mhm.
Su wanda ba su ba suna cewa ummi yana nufin wai asasan in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana so ya rubuta ba, wai ba zai iya rubutawa ba.
Yawa, wannan ita ce nukuta muhimma.
Wannan guraren da su masu yi musu gyaran fuska, masu yi wanda ka so ka yi ishara da shi, masu gyaran fuska ɗin ba suna cewa ne wai in yana so ya yi rubuta ba ba zai iya rubutawa ba, ko in yana so ya karanta ba zai iya karanta ba.
Bai koya ba, ba yana nuna bai iya ba ne. Mhm. Sosai, ɗazu na yi ilmami gare shi. Sosai.
Kalla, al'amari ne guda biyu.
Mhm. Biyu ne, mas'ala biyu ne.
Yanzu ni na rubuta, in kuma ina so in yi zan iya yi.
Na'am.
Ba duk abin da mutum yanzu muka ɗauki misali, za ka ga akwai abin da wani in ya so ya yi zai iya yin shi, amma fi'ilan ya yi bai yi ba.
Mhm. Sosai. Bai yi ba. Mhm.
Amma da zai so ya yi zai iya yi.
Zai iya. Sosai.
Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ji da gani da komai nashi na Allah ne.
Na'am.
Wannan yana nuna lokacin da yake so yayi zai iya. Shi yasa a qadiyatul khamis ya ce ku bani littafi in rubuta muku.
Na'am. In rubuta muku.
Me yasa a wannan lokacin yana so ya rubuta, amma kafin wannan lokacin yana rubutu da karatu la baya yi.
Yana so ya rubuta. Mhm.
So ba su me yasa mu mutanen mu masu difa'i a can ba ina cewa ba daidai bane, la hadda malaman mu akwai masu wannan ra'ayi, ba kuma ina cewa masu cewa wai ummi bai iya karatu da rubutu ba wai daidai suka faɗa ba, la, amma alhaqu wal insafu ba su sauke karaman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba.
Mhm, mhm, mhm. Balma afuwan malam. Mhm. Sosai, sosai. Shi ba na ƙasu ba ne gare shi.
Shi ba na kasu bane, saboda akwai abin da yake kai kamala ce a gurinka, amma shi a gurin shi kamala ne?
Amma a wajen la, ba kamala ba ne.
La, saboda kamala yanzu a ce ga wani mutum tun yana ɗan ƙaramin yaro an san shi, duk wani abu da aka rubuta da za mu ƙaddara duk Injila da Attaura manzon Allah yana ɗaukar su ya haka duk zai iya sanin abin da suke ciki.
Sosai.
Amma mu ƙaddara kafin aiko shi sai mutane suka ga ya san abin da yake ciki. Lokacin da ya zo ce an yi mai wahayi za su ga ai wannan ba bako ba ne.
Na'am.
Zai iya yiwuwa waɗannan karance-karancen ne da baiwar da aka yi mai ta karatu shine a nan ya tattara, amma da gangan Allah ya bar shi a haka, saboda in ya zo ya ce Allah ya aiko ni, wannan daga Allah ne, al'umma su yarda, saboda kafin nan ba su gan shi yana rubuta ba, ba su gan shi yana karantawa ba.
Sosai. Sosai. Mhm. Al'umma ta yadda. Sosai.
Yanzu a gurin shi wannan ya rubuta ya karanta shine kamala, ko kuma a aiko shi ya zama hujja da mu'ujizar cewa la ga wani wanda bai karanta ba bai rubuta ba amma ya zo da wannan saƙo ɗin.
Mhm.
So shi insafi halɗi suka yi tsakanin abubuwa guda biyu.
Sosai. Sosai. Mm.
Akwai bambanci tsakanin yanzu in yana so ba zai iya ba.
Na'am.
Masu cewa ummi ma'anar shi bai koyi karatu da rubutu ba, ba suna cewa ne in ya so ya yi ba ba zai iya rubuta ba.
Ya rubuta ba bai iya ba. Sosai, sosai.
Lala, duk cikarsu sun yadda an yi qadiyatul khamis cewa ku bani in rubuta muku.
Mhm. Sosai. Mhm.
Wannan yana nuna manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi zai iya rubutawa.
Sosai.
So ba sauke ƙaramin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
La, asasan bai buƙatar rubutu.
Mhm, mhm.
Su abin da suke cewa la bai buƙata, kuma maganar su ya kamata a tsaya a duba ta. Da a ce sun sauke ƙaramin manzan Allah ne, wannan asasan wa aslan ba ma goyon bayan su.
Sosai.
Kuma ko yanzu ni ba na cewa wai abin da suka faɗa ba an gaskiya ne ba, lala, amma maganar su insafi abin dubawa ce.
Sosai. Mhm.
Me suke cewa? Manzan Allah bai koyi karatu da rubutu ba, kuma kafin aiko shi baya rubutawa baya karantawa. Me yasa?
Mhm.
Baya buƙatar shi, saboda yana da wani aiki da nan gaba yake so ya yi, wanda Allah yake so ya yanke ma mutane hanzari ba tare da sun kama iskalin cewa ai dama koyon shi kai ba.
Zari da shi.
Zai ce ai ina cikin ku, kun ganne ina karanta wani abu, ina cikin ku, kun ga ina rubuta wani abu.
Sosai. Mhm.
Amma wannan yana nuna mai muƙabin ƙaba kausai ne, in ya so ya rubuta ba zai rubuta ba.
Mhm. Zai iya rubuta sanda ya ga dama.
La, zai iya rubutawa sandai. La, ba wai zai iya rubuta ba, zai iya ce ma rubutun rubuta da kanshi ya rubuta.
Sosai.
Su ma haka suke faɗa.
Alƙalami rubuta da kan sosan gaske.
In ya ce ma alƙalamin rubuta, rubutawa zai yi.
Sosai gaske.
Amma me yasa suka ce ummi? Ma'ana shi ne saboda kammalan annabtaka shi Allah ya yanke ma mutane uzuri da hujja. Wannan yasa ya zama cewa bai rubutawa bai karantawa, amma in ya so zai iya rubuta.
Shi yasa zai sosai.
La, rubutun ya ce ma alƙalamin rubuta da kanshi, da kanshi zai rubuta. Ba na so ya zama na abin nan, amma wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama.
Mun tsawaita su. Rama. Ai shi yasa Allah ta'ala ma a suratul Ankabut yake cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala tahutuhu bi yaminika idhal lartabal mubtilun.
Tulu.
So su ba suna cewa in yana so ya rubuta ba zai rubuta ba.
Sosai.
La, abin da ya wuce rubuta la, amma suna cewa kafin a aiko shi ba a san shi da rubutu ba, ba a san shi da menene karanta ba.
Su ba suna kore mishi sosai. Sosai. Da karatu ba. Shi yasa Allah ta'ala ya kore mishi dukan biɗin da karatu da rubutu kafin a turo shi duka bai yi su ba.
Duka ya kore mishi haka. So kamar yanzu a ce ga wani ya kirkiri wani abu da a duniyan nan ba wanda ya taɓa kirkira shi na ci gaba.
Saboda in ya yi su mutane za su shiga.
Sai mai farko ina za a ce ina ya karatu, a ce la Allah bai taɓa zuwa ko ina ba, kuma bai je makaranta ba yi wannan.
Ina yi karatu su. To nan ne zai zamanto abin hankali zai yi.
Nan zai zama cewa mu'ujiza ce, amma an san shi dama Farfesa ne ya kirkire shi, sun ba maza dama zai je ya kirkire shi malam.
Sai a ce wallahi dan yayi bairo shi na matsayin Farfesa ba abin mamaki ba ne.
To ba abin mamaki ba ne, karatu ya je ya karanta ya karanta, amma aka ce la bai taba zuwa ko ina ba, kuma ya yi kirkire shi.
Sosai,
Wannan ya fi zama menene?
sosai,
Mu'ujiza.
sosan gaske.
So wannan kawai mulahaza ce tsakanin baka guda biyu.
To insha Allah masu kira ana iya a haɗa mu da su, kuma akwai saƙonni da yawa da yake akwai ma wani ɗan uwa.
Yawa insha Allah sai ya haƙuri na canye musu lokaci insha Allah.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, ina gaida mai gabatarwa.
Muna godiya sosai malam, bismillah.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina gaida Sheikh Malam Yusuf Judi, kana tare da Yunusa Manga daga Bauchi.
Sosai.
To malam Yunusa, barka da shigowa.
To masha Allah malam.
Yawwa, a ci gaba da ɗaura mu daga inda muka tsaya.
To
Don mu fa muna tare da ku 100%.
Allah ya amfanar da mu.
Yawa, mu ba 'yan shi'a ba ne, amma fa muna tare da ku ko lahira in kuka je in muka ga rawanin kan nan sai na bi ka Sheikh Yusuf Judi.
Ya Rab, ya
Alfarman Zakzaky.
To insha Allah, Allah ya
Rab.
Yawa, yawa, to na
tada mu a tutan ma'aikin Allah
Sallallahu
gaishe ku,
sallallahu alaihi wa alihi.
alaihi wa alihi.
ga mata na ma za ta gaishe ku.
To muna godiya ƙwarai, Allah saka da
Alkhairi, alkhairi.
Assalamu alaikum.
alkhairi. Wa alaikum salam malama.
Wa alaikum salam malama, barka da.
Yau ina wunin ku, ina gajiya?
To alhamdulillah malama.
Ba gajiya, alhamdulillah.
Lafiya ƙalau, ya makaranta?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To karatu ba wuya ba daɗi malama.
Allah ya sanya alheri, Allah ya ƙara hasken makaranta.
To alfarma annabi da ahlul baiti alaihi salam.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya taimaki malam da malama Zinat.
To alfarma annabi da ahlul baiti.
Amin, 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 amin.
To Allah taimake, Allah ƙara haske da ilimi har zuwa ga jagoranmu Imam Ali alaihi salam.
To Allahumma
Ya
Alaihi afdal
amin.
barku lafiya.
salatu wassalam.
To mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan
Mun gode ƙwarai, mun
Yawwa.
zumunci.
gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
Muna godiya sosai. To malam, ga wata tambaya ita ma daga wani mai namba 8437. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salama Mustapha, afuwan Muhammad Alamin ne ya dawo.
To Malam Muhammad Alamin, barka da shigowa.
Malam Alamin, muna tare da kai, muna tare da kai. Barka da shigowa.
Allah ya saka da alheri.
To alfarma annabi da Ahlul Baiti.
Alfarman Saida.
Na san kullum burin ku bai wuce waɗanda ba su san manzan Allah ba su san manzan Allah.
Salam.
Shi yasa wannan program din ya fi mana kowane program muhimmanci a Alwilaya TV.
Tabbas haka. Ya Rab.
Shi yasa muke so duk wani wanda yake da doubting akan al'amarin manzan Allah muna fatan za a goge masa. Akar makallahu da yake larabci kamar yadda kuke faɗa tana da faɗi.
Sosai,
Da yawa yanzu marubuta na turanci suna amfani da ummiyu ne, suna kiran manzan Allah illiterate.
sosai.
To kuma wannan illiterate da za a kira manzan Allah na ƙasa ne.
Ah,
Wato yana nufin
eh sosai,
Lissafi, lissafi.
jahili ne.
sosai,
Wato ya kamata da dama a ce manzan Allah ya iya karatu, ya iya rubutu, sai dai ba lallai ne yi ba kamar yadda kuka yi bayani yanzu.
sosan gaske sosai.
Amma lallai duk marubutan nan har da musulmi in suka zo bayani akan ummiyu sai su kira manzan Allah wa illiterate.
Wajen tarjama
Illiterate kuma gaskiya is an insult, zagin annabi ne.
illettré da faransai su kuma su ce illettré. Aha.
Lissafi.
Allah ta'ala ya sa a tashi lafiya, Allah ya sa ma ceton manzan Allah.
To Allahumma amin malam, Allahumma amin.
Alfarman Sayyida Zahara salamullahi alaiha.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya sosai Malam Al'amin. Sosai bayanin ka ya hutu kuma bayanin malam dama
Sosai sosai, saboda wannan kaga ai zagi ne wanda kuma kaga yana nufin jahili, kaga zagi ne mana kaga jahili zagi ne wanda kaga wannan insafi ba wani musulmin da zai imani da shi insafi shafi wanda kuma ya kamata musulman masu fassarar ne su samu kalmar da ya kyautu da dacewa gaskiya na fassara din, wa illa wannan zagi ne da sauke karama.
sosai. In aka ce ma mutum illettré kaman da gaske murakkaba ma. Sosai, sosai zagi ne. Zai iya faɗi shiga sahar manzon Allah. To su yi dukka sosai, sosai, sosai. Malam sun ce mana lokaci ya ƙare, amma shi wannan tambayin shi mu faɗe ta ko kuma
Ta Allah karim. Eh ba matsala malam, za a iya faɗa in za su ƙara mana minti 1 ko 2 in ba da amsa.
shi cewa ya yi a madmunin saƙon shi ya ce ya gani a gidan wani TV na Salafawa sun ce imamai 'yan shi'a dukkaninsu ɗiyan Abubakar ne.
Da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Shine saƙon da ya turo.
Wala Allah kila za su ce nasabar Imam Sadiq alaihi salam tana tikewa ga Khalifa Abubakar. So kaga in haka ne tana tike, ala akalla su ce daga Imam Sadiq abin da yayo ƙasa.
Ba, Yawwa.
Ba su ce ga baki ɗaya ba.
Duka ba.
Wallahi sai Imam Ali ma dan Khalifa Abubakar ne.
To fa nan ne matsalar.
Imam Hassan dan Khalifa Abubakar ne.
Imam Hussein.
Imam Hussein, la akalla wannan ba wani wanda yake shakka su. Su waɗannan wallahi atba'u menene kullu na'ik ne da ta'abirin Imam Ali wa akhar qad yusamma aliman wa laysa bihi. Wane ne Imam Ali? Ya ce a hadal jaha'ilu min al-juhal, shine matsalar shi, jahilci ya kwaso a gurin jahilai. To me hukuncin shi? Yace zalika mai yutla, matacce ne, ku ƙyale shi da Allah, baya ji baya gani, murakkabi ne, a ruɗe yake. Malam Mustafa ya daɗe da mutuwa, malam a karanta mishi menene?
Fatiha.
Fatiha ma as-salawat.
Muna godiya sosai mala, Allah ta'ala ya bada lada. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.